Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Binciken da gwamnatin jihar Kano ta yi ta wanke Ado Doguwa daga zargin kisan kai. Ma'aikatar Shari'a ta Jihar Kano ta ce ta bincike gaba ɗaya ta kuma gudanar da tuhumar da ake yi wa ɗan majalisar wakilan tarayya Alhassan Ado Doguwa kan laifin kisan. Ya nuna cewa ba a same shi da laifin da ake zargin shi ba. Lokacin da ya yi wa manema labarai bayani, Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano, Lawan Musa Abdullahi, ya ce an samu saɓani da dama cikin bayanan da aka samu daga wurin shaidu. Ya ƙara da cewa a yayin da suke gudanar da bincike sun gano cewa ma'aikatan asibiti ba su yi cikakken bincike kan mutanen da ake zargin an harba da bindiga ba, saboda haka ba a iya tabbatar da cewa an harbe su ba. Kwamishinan ya ce an gudanar da binciken ne kan bindigogi da harsashai da ke hannun 'yan sandan da ke tare da ɗan majalisar a lokacin da rikicin ya faru. Sai dai bayanan nasa babu wata shaida da ta nuna cewa an yi amfani da bindigogi, kasancewar jami'an tsaro 'yan sanda sun mayar da daidai da adadin harsashen da yake hannunsu. Alhassan Ado Doguwa ya yi gwagwarmaya da dama. A ranar 1 ga watan Maris ne rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da ɗan majalisar Alhassan Ado Doguwa a kotun majistire bisa zargin harbin mutum uku a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairu. An tuhumi ɗan majalisar tare da wasu mutum 13 da hannu a kisan kai da ya janyo jikkata mutane sakamakon harbi. Kotun a ƙarƙashin shugabancin Alƙali Ibrahim Yola ta umarci da a tsare ɗan majalisar a gidan yari kafin ta saurari buƙatar nema wa ɗan majalisar beli a ranar 7 ga watan Maris. Lauyan ɗan majalisar ya nufi Babban Kotun Tarayya a ranar 6 ga watan Maris, inda ya ƙalubalanci hurumin kotun majistire na sauraron ƙarar. Babban kotun a ƙarƙashin Alƙali Yunusa Muhammad ta bayar da belin ɗan majalisar kan kuɗi naira miliyan 500. Babban Kotun Tarayya da ke Kano a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta bayyana tuhumar ɗan majalisar da aka yi da aikata laifukan kisan kai a matsayin matakin da ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Babban kotun da take jihar Kano a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta yi wannan hukunci ne a matsayin matakin da ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Da yake yanke hukunci akan buƙatar da Doguwa ya shigar ta tauye masa haƙƙi da kuma tsare shi ba bisa ƙa'ida ba a ƙaramar kotun ta yi. Mai shari'a Alƙali Muhammad Yunusa ya ce babban kotun ta majistire ta ba shi da hurumin sauraron ƙararrakin da ke da alaƙa da zargin da ake yi wa ɗan majalisar. A nan kuma an gano Malam Nasiru El-Rufa'i, wato gwamnan jihar Kaduna mai barin gado, ya gayyato tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da zumman ya zo ya buɗe wasu ayyukan alkhairi da ya gabatar a jihar Kaduna. Bayyanar Malam Rabi'u Kwankwaso a cikin jihar Kaduna da zumman buɗe wa'innan ayyuka ya jawo fargaba a gurin 'yan adawa, wanda har suke tunanin cewa menene dalili ko alaƙa da yake tsakanin jam'iyyar APC da ta NNPP. Ganin haka dai ya ƙara tabbatarwa da al'umma cewa tayin da Tinubu ya yi wa shi Sanata Rabi'u Kwankwaso alamu ne da suke tabbatar da cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da tawagarsa za su koma cikin tafiyar jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, wacce kuma take shirin karɓar mulki nan da wasu 'yan lokuta 29 ga wannan wata ta Mayu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu halartar cikin jihar Kaduna wajen buɗe ayyukan alkhairi da Malam Nasiru El-Rufa'i ya gayyato shi domin a aiwatar da wannan aiki.
Sanata Rabi'u Kwankwaso ya tarar da ɗumbin al'umma da jama'a da masoya wanda ya kasance masoyansa ne da suka yi tattaki suka zo tarbansa. Wasu kuma sun ji labarin an ce zai bayyana, shine suka zo domin ganin ta inda Madugu zai bayyana. An gano Madugu tare da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i mai barin gado, tare da Sanata Uba Sani zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna mai jiran rantsuwa, tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suna tafiya a lokacin da za su hallara gurin da shi aka gayyato shi domin ya buɗe. Alamu dai sun nuna cewa siyasar bana ta canza akala kuma ta canza tunani. Dukkanin abin da ake tunani ba haka ba ne ba, sakamakon cewa mun hango ɓangaren adawa kamar babban jam'iyyar adawa ta ƙasa baki ɗaya wanda ake ta kiranta da ta zo a haɗe kai tare da gwamnatin da ta ci zaɓe a wannan lokaci. Duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, da fatan ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga mun ɗora abu za ku gani. Mun gode.